الدراسات التعليم العربية، darussan koyon harshen Larabci tare da Abdullahi Ashwa.
السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم. هذا برنامج لتعليم اللغة العربية. Barkanmu da zuwa wannan shiri na koyon harshen Larabci. To, kamar kullum muna kan wani dogon darasi ne wanda muke kira da alfi'lu wa dhama'ir, ma'ana fi'ili ko aiki tare da lamirai yadda suke zuwa a cikinsa. So a nan kuma insha Allah za mu kawo wani darasi game da fi'lul amr, ma'ana fi'ili na umarni, yaya lamirai suke zuwa a tare da kalma wacce take ɗauke da umarni na ai wani aiki. Za mu gani insha Allah. Abin sani ne cewa shi fi'lul amr yana da faɗi sosai, kuma yana daga cikin waɗanda suka fi saurin ruɗarwa sakamakon faɗinsa da abubuwa da yawa yadda ya ƙunsa. To amma mun ɗauko waɗansu nau'o'i ne da aka fi amfani da su, kuma mutum zai fi sa su a cikin maganarsa, kuma zai fi ji ana sawa. To a cikin nan mun ɗauki nau'i kala-kala har nau'i guda huɗu da 'ya'ya. Idan muka lura, muna da nau'i wanda suke fara da alifun mai fatha, da kuma wanda suke fara da alifun mai kasra, da wanda suke fara da alifun mai dhamma. Sannan kuma akwai waɗanda ba sa farawa da alifun, wanda su ma a ciki akwai wanda suke fara da fatha, akwai masu kasra, akwai masu dhamma, amma ba da kalmar ko ce harafin alifun ba. To, yaya za mu ga yadda suke zuwa? In mun lura, wanda suke fara da alifun mai fatha, kafin yi bayani zan tunatar da wani abu. Wani lokacin suna zuwa ne a siga ta hamzatul wasli, ma'ana wata alhamza ce wanda za ta zo a kurman baki tsakiyar kalma, ba za ka ji ana furta ta ba yayin da aka zo haɗe ta. Kamar irin misali nan ahsin misali da ire-irensu, musamman kalma ta Ibnu misali, za a iya cewa wabnu. Misali kalma ta ahsin a ce wahsin, ta haɗe da wawun ɗin. To wani lokacin suka zuwa irin wannan siga, saboda haka mutum sai gane in suka zuwa irin sigar nan, mutum sai gane yadda ake ɗora musu ainihin sauti idan sun zo a tsorarsu. To misali wanda suka fara da fatha, ahsin, aka ce ahsin, ka kyautata. Jam'insa shine ne ahsinu, ku kyautata. Nan kawai na ɗauki lamirin mutum ɗaya da kuma lamirin mutane da yawa. Dama shi umarni dole ana sa shi ne ga siga ta wanda kake masa magana kacal. Iya wanda kake masa magana shine kaɗai muke magana akan kalmarsa, ahsinu. Amma ba a sa wanda ake ba da labari a kansa tunda ba da shi ake ba. Ahsin, ka kyautata. Ahsinu, ku kyautata. Aslim, ka miƙa wuya ko ka musulunta. Aslimu, ku miƙa wuya ko ku musulunta. To ga yadda suke jam'i, ana ƙara masa madda ne ta wawun, shine bambancin tilo da jam'insa. Sai wanda suke zuwa da alifin mai kasra, if'al, ka aikata. If'alu, ku aikata. Izhab, ka tafi. Izhabu, ku tafi. Ga tilo na if'al, ka aikata, ga jam'insa na if'alu, ku aikata. Izhab, ka tafi. Izhabu, ku tafi. Wannan shine tilo, wannan shine jam'i na wannan. Sai kuma waɗanda suke fara da alifin mai dhamma, misali ukhruj, ukhruj, ku fita. Ukhruju, ma'ana ukhruj, ka fita, mutum ɗaya tilo. Ukhruju, ku fita. Udkhul, udkhul, ka shiga. Udkhulu, ku shiga. Wannan shine misalin waɗanda suke fara da alifin a cikin tilo da kuma jam'in su. To ga waɗanda ba sa fara da alifin nan su ma a cikin tilo da jam'i. To a cikin saƙon su ma wanda harafin yakan fara da fatha, da kuma wanda yakan fara da kasra, da wanda yakan fara da dhamma, sai dai an fi samun kalmomi masu irin dhamman nan sun fi yawa akan masu fatha ko kasra. To misali wanda suke fara da fatha, misali nam, ka yi barci. Nam, ka yi barci. Namu, ku yi barci. Ish, ka rayu.
Aishu, ku rayu. Wannan ish ya fara da kasra, haka zalika shi ma jam'insa yana fara ne da kasra, amma sai ya samu ƙarin madda ta ya'u. Haka zalika wannan ya fara da fatha, jam'insa shi ma zai fara da fataha ne, sai ya samu amma madda ta alifun a tsakiya. Sannan a ƙarshe kowanne yana samun maddar wawun saboda nuna jam'i ne shi. Sai kuma waɗanda suka fara da dhamma, misali ƙul, ka faɗa.